Zuciyarsu yana da taushi. An yi yaƙi an ƙare, Annabi yana shawara ya za a yi da fursunonin yaƙi. Aka tambayi Sayyidina Abubakar, mai shawaran kai? Ce shawaran shi a sayar da su, ma'ana a 'yantar da su, sai a ƙara ƙarfi na soji. Kaga dai an samu sassauci kenan. Sayyidina Umar, menene shawaranka? Sayyidina Umar ya ce shi shawaran shi gaba ɗaya kashe su kawai, kuma kowa a fito mishi da dangin shi ya kashe shi da kanshi, saboda a nuna ma Allah an fi son Allah sama da su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kwatanta Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da annabawa. Ya ce kai Sayyidina Umar kamar Musa ne, kamar Annabi Musa alaihi salam. Kaga shi Annabi Musa ta kai ma sai da ya ce, ya Allah, Fir'auna ma kawai kare ya imani, ya Allah ka toshe zuciyar shi, in ya imani ma ya cuce mu saboda ya yi barna da yawa, ko ba haka ba ne? Shi kuma Annabi Isa yana cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka. To sai ce kai kaman Isa ne. To sai a nan Annabi ya ce duk wanda aka bashi rabon shi na sauƙi, faqad u'tiya hazzuhu min khairid dunya wal akhirah. Hakika an bashi rabon shi na alkhairin duniya da lahira. Wato da sauƙi da rashin sauƙi kowanne yana da muhallin shi da yake yin amfani. Akwai lokacin da in mutum ya zama mai sauƙi illa ce ga al'umma, musamman ma a babi na shugabanci. Sai an samu mutum mai kaushi mai tsanani yana iya dacewa da mutane. To amma sauƙi dai koyaushe alkhairi ne. Allah ka sauƙaƙa mana. Sai Annabi ya ce wasilatul rahim, sadar da zumunta kuma kyautata ma dangi, wa husnul khulq, da kyawawan halaye, abu biyu kenan, wa husnul jiwar, da kyautata maƙwabtaka. Waɗannan abubuwa ya amurani diyar, suna rayar da gidaje. Duk gidajen da aka samu akwai waɗannan, to gidajen za su zamanto sun rayu. Allah zai yi ma gidajen albarka, saboda a cikin gidajen akwai mutanen kirki wanda suke masu zumunta, suna da halaye kyawawa, kuma suna kyautata alaƙa da maƙwabtansu. Ta ga maƙwabci da maƙwabci sun zama kamar 'yan uwa. Sannan ya ce wa yazidani fil a'mari, waɗannan abubuwa suna ƙarawa cikin rayuwa, suna ƙara ƙarko, rayuwan yakan yi ƙarko. Mun yi bayani akan wannan ajiya. Ko dai Allah ya ƙara tsawon rayuwan, Allah mai iko ne ya yi haka. An ƙaddara za ka rayu 60, shekara 60, amma in kai zumunta za a ƙara maka. Shine faɗin Allah, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, kamar yadda malamai suka fassara. Ko kuma Allah ba zai ƙara tsawon rayuwarka ba, amma sai yi maka gyaɗan dogo, sai rayuwar ta zama gajeriya amma ta yi albarka.